To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ikhwana muslimina. Allahumma tasallimu wa qatum taslimana limana tadru fi ilayhi fi waqti jayya. To yau ma dai mun dawo akan abin da muka saba taimakon 'yan uwa al'umma musulmi akan matsalar da suke damun mu akan fannin lafiyoyinmu. Sannan kuma mu ci gaba da baku shawara da yardar Allah akan matsalar da take damun dukkan ɗan uwa musulmi. Da fatan kuma ku ƙwarin gwiwa da ƙarfin goyon baya akan mu ci gaba da taimakon dukkanin 'yan uwa musulmi akan irin matsalar da suke damun mu. To yau dai ba wata matsala ba ce, kusan matsalar jiya da ta gobe kusan haka take ta damuwar mutane. Akan yau kuma mafi yawanci abin da aka fara ji a kai ƙarancin sha'awa. To insha Allah ita za mu yi magana a kanta, kuma sannan mu faɗi maganin da aka amfani da shi wanda za ci jarabawa da yardar Allah in ka yi shi, Allah ya taimaka za ka ji daɗi kuma za ka iya biya wani labari. Sannan in kai ka ji daɗi da yardar Allah. Ba za wani abu ne mai wahala ba. Shi yasa muke kawo muku daidai da abin da za ku amfani da shi domin wanda ku samu sauƙi a cikin sauƙi. Da yardar Allah za mu kawo muku wannan. Muna fatan za ku ji abin da aka kuma za ku ƙoƙari ku mana aiki da shi. Dan ba haifar magani ba mutane su yin aiki da shi. Amma da yardar Allah in Allah da shi za mu yi ƙoƙari kuma ba da shi. Yau maganin ba komai ba ne. Maganin da muke magana kan ƙarancin sha'awa ko kuma ke ɗaukewar sha'awa. Ga abubuwan da aka amfani da shi, ka yi aiki da shi, mun Allah da ka yi za ka ji sauƙi kuma in Allah da dace. Da yardar Allah ba wani abu bane. Za ka nema abu guda biyu zuwa uku ne. Na farko za ka yi neman muruci. Ina kowa san muruci. Na biyu za ka samu citta. Ina kowa san citta. Na uku za ka iya samun kanamfari. Ina ganin kowa san kanamfari. Da fatan dai kowa sani. In ba ka sani ma dai yau an sanar da kai, ka neme shi. Zai taimaka maka sosai a rayuwarka. Amma fa abin da ake so ka samu, ana so ka samu wanda ya bushe busasshe rafai da Hausa. Ko kuma ka haka shi ma kanamfarin busasshe, haka citta ita ma busasshiya. In ka same su sai ka samu turmi, ka samu turmi sai ka daka shi, ka daka su. Duk wanda ka daka suka haɗu suka yi gari, suka yi laushi. Da fatan dai ka fahimta. In suka daku sosai suka yi laushi luɓus. Wannan ba kowa san luɓus ba ko a cikin Hausawan da muke suke bibiyan mu a channel ɗin nan. To nan da in ya daku dai sai ka haɗa shi guri ka ajiye shi. In ka ajiye shi, ka san ya za ka yi ka sha? Ko in bar muku shi haka, ko a ƙarasa faɗa muku? To, za mu gani, gwara ƙarasa faɗa muku dai domin amfana baki ɗaya. In ya daku duk ka haɗa shi guri kai diluting ɗin shi ya gaurayu. In ya haɗu sosai, abin za ka yi sai ka samu kofin shayi da safe. Sai ka samu cikin cokali guda sai ka kamfata. Sai ka zuba ruwan shayin ka nan. In ka zuba ruwan shayin ka nan ya samu minti 5 ko minti 10 za mu ce. In ya jiƙa sai ka sha. Ka yi yau da safe, ka yi gobe. To, uwar gida dai sai a hankali, za mu ce mata ita ma. Za ta ji canji. Ka yi shi na tsawon, ba ku dai sati 3 kawai. Kar ku damu. Ku jarraba. Da kuma mutumin da yake ganin in ya jarraba, ina kuma kar fa kai mugunta wani. Ka tura ɗan uwanka shi ma ka sanar da shi, shi ma yi domin ya amfana. Haka kowa, haka kowa. Haka muke so. Dan mu abun ba mugunta saboda mu ma so muke kowa ya ƙaru da shi wannan ɗinsa. Abin sadaka ba komai ba ne, ka yi wa Annabi rahama salati. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna kuma tunatar da mutane da yin like sabon channel ne wannan, da yin share. Saboda ku tura 'yan uwa dukkan kowa ya ɗauka ya samu kuma shi ma ya amfane shi. Sannan kuma tunatar da mutane, duk mutum da ke tambaya zai iya biyan mata number da muka sa a WhatsApp da ta zuwa ka same mu a WhatsApp. Za ka iya kiran mu kai tsaye, duk za mu iya ƙara maka haske da yardar Allah in ba ma cikin wani uzuri ba. Da fatan dai kowa ya fahimta kuma kowa ya ji abin da aka faɗa.
Muna son kowa ya ƙoƙari ya aiwatar da abin da muka ce. Dan mu abu ne muna yi domin kowa ya ƙaru kuma a amfana baki ɗaya. Wassalam. Kuma sannan duk wanda yake da buƙatar sayan wani magani ko yake da matsala wata bayan wannan matsaloli masu yawa, to insha Allah muna so ya tuntuɓe mu, ya ƙoƙari ya biyo mu ta channel ɗinmu ko kuma ya biyo mu ta branch ɗinmu, mu zo mu bashi maganuwan da yardar Allah. Ina fatan dai kowa ya ji kuma kowa zai ƙoƙari ya aiki da wani abin da muka faɗa, domin shi ne rayuwar ɗan adam kuma shi ne jin daɗin ɗan adam. Shi ne muke ƙara bincike akan wannan nazari akan wannan matsalolin. Ba wani dogon sharhi zamuyi ba saboda mutane kar ya musu tsayin kalla. To muna tunatar da su dai akan abin da muka faɗa musu su yi ƙoƙari su riƙe wani abubuwan dai. Saboda muke kawo muku masu sauƙi. Amma ku sani akwai manyan haɗi fa na shekara, ɗauka shekara guda ko shekara 2 kana jin ka daidai daidai, ka san da wannan. Amma wane ka zo shago za a maka wannan. Kar ku ji komai, a huta lafiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, allazina amanu sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.